To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau Abban gida gida.
Salamu alaikum ya jama'a, sunana Najatu Muhammad. Ina nan ni yar gwagwarmayar neman hakki ce kamar yadda Allah ya ce ne. Allah ne ya ce ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Ana zalunci a ƙasar mu, mu ba mu yadda ba. Ko me za mu yi yadda mai shahada saboda mu tsaya akan inda Allah ya ce mu tsaya. Maganar zaɓen wani ba Atiku ba a wannan lokacin zai zama wato abin da Bature yake kira catastrophe, bala'i. Don saboda mun ga gaskiya mun ƙi bin gaskiya. Mun ga cewar ma tunani da hankalin ma babu shi a tare da Asiwaju. Amma mun yadda duk da haka saboda kwaɗayi da munafunci irin na wasu daga cikin mutanenmu sun yadda su kai kansu. To illar ita ce, kar ku manta a rana irin ta gobe irin yadda ake kashe al'ummarmu. Amma mu al'ummarsu a nan suna zaune lafiya, ba ma tsangwamarsu. Kar ku manta da cewar Asiwaju fa ya ce shi bai yarda da Najeriya ba. Ya faɗa wannan hoha a lokacin da yake gwamna. To, tun da ya faɗa bai yarda da Najeriya ba, don me isa ɗan Najeriya zai ba shi mulkin Najeriya? Kada ku yarda ku ɓata kuri'arku inda ba za ta yi amfani ba. Kuri'arku ba za ta yi amfani ba idan kuka zaɓi wani idan ba Atiku Abubakar ba. Kun zuba kuri'arku a cikin masai. To saboda haka nake jawo muku hankali. Kun ga bala'in rashin kuɗin nan da ake ba ku tunani? Asiwaju cewa wai saboda shi Buhari ya canja kuɗi. Buhari ya ce wai akwai 'yan siyasa da suka tara kuɗi a gidajensu saboda su ne ya wannan. To Asiwaju aka sani da cewar motar Central Bank za ta zo da kuɗi daga Central Bank a kai masa, kowa na gani, ya harkar zaɓe da shi, ya siya wanda zai siya, ya sai INEC, ya sai 'yan sanda, ya sai sojoji, ya sai kowa, ai masa yadda yake so. Kai Buhari ka ce saboda 'yan siyasa ne. To wace abu guda biyu za mu yi la'akari da shi. Na farko shine cewar kai Buhari da ka san cewar 'yan siyasa sun tara kuɗi, kana shugaban ƙasa, kana commander in chief, ka tsaya kana cece kuce, me yasa baka yi ba? Kai Asiwaju ka tabbatar saboda kai ne ake canjin kuɗin nan, kaga kin ga kenan bakin su ɗaya. Amma Buhari kullum yana zagayawa yana cewa yana ɗaga hannun Asiwaju. Buharin nan shine wanda a Paris lokacin da aka yi badakala a Kano aka nuna ana ɗiban dala, ya yi magana yana Paris, ya la'anci abin, amma bayan 'yan kwanaki kaɗan ya dawo ya ɗaga hannun Ganduje. To saboda haka mu dole mu amfani da hankalinmu. Duk wani shugaba a arewa, duk wani malami a arewa da ya goyi bayan Asiwaju, babban maƙiyan al'ummar arewa ne. Saboda me? Saboda mu aka fi kassarawa. Yarabawa suna zaune lafiyarsu, duk wannan abun ba abin da ya shafe su. Suna da kuɗaɗensu, ana fitar musu da kuɗaɗe daga Central Bank, ana bari suna walwalarsu, ba su da 'yan ta'adda. Inda ƙasar Yarabawa ne, kuna ji kuna gani, mutum ɗaya za a kashe a ƙasar Yarabawa, Buhari ya fito ya ce a yi haƙuri. Amma an kashe dubbanni, ɗaruruwa, dubbanni, Buhari bai taɓa yi mana jaje ba, bare shi kansa Asiwaju ba su taɓa yi mana jaje ba, kuma ba su taɓa cewa a ɗau mataki ba. Yaro ya yi magana a Twitter, an je an kama shi, amma yau 'yar Asiwaju ta fito ta zagi Buhari, ta zagi 'yan arewa, amma jami'an tsaronmu ba su ce komai ba. Jama'a, me ya same ku ne? Me ya same mu da za mu ma yi lissafi da APC? Wani abu ne idan su mahaukata ne, mu ma sai mu zama duk mahaukata. Dole idan kana so ka samu mafita, in kai addu'a, Dole sai ka yi da hannunka. Idan za ka shekara 1000 a zaune kana Allah tashe ni, Allah ba zai tashe ka ba sai ka ɗaga. Saboda haka mu daina wa kanmu ƙarya muna cewa muna addu'a. Duk mutumin da ka ji an ce ka je kai zaɓe na gaskiya ya ce a'a sai a hankali, to da shi ake zaluncin. Bai yadda a daina ba. Ya kamata mu san yadda za mu yi da waɗannan mutanen. Ni ban ce kowa kare karɓi kuɗi ban, sun kawo kuɗin ku, kuɗin ku ne dama, ba kuɗin ku ba ne aka shaƙe, kuɗin ku ne ku karɓa, amma ya zame muku a mai Hausawa suka ce raba mugu da makami ba ibada ba ne, to mu raba su da kuɗin, daman namu ne. Saboda haka in kuka karɓi kuɗin shine daman makaminsu, police shine makaminsu, 'yan sojoji su ne makaminsu, 'yan INEC kusa already mun ji cewar kuma muna da hujja na cewar suna so su damalmala zaɓen ta hanyar kwamfuta. Kwamfuta ba mutum ne ya kwamfuta ba. Saboda haka kana iya dangwalawa ma, in ka dangwala Atiku kaga ya fito, ai an yi a America, sai kaga ya fito wani lissafin an canza maka shi. Saboda haka dole mu saka waɗanda muka san masu ilimi akan harkar kwamfuta nan, akan harkar zaɓen nan, kowa ya tsaya ya dage. Kuma kar mutum in ya kaɗa ƙuri'a dan dai maimakon in sha wahalar shekara 4 ko shekara 8, wanda in sha wahalar yini guda. Ko kurkuku ne, da wanda aka ce an bashi kwana 1 a kurkuku da wanda aka ce an bashi shekara 8 a kurkuku, za ku haɗa? To saboda haka dole mu jajirce na wannan aikin na yini ɗaya don mu nemi hakkin kanmu da na 'ya'yanmu da na jikokinmu. Ba zai yiwu mu ci gaba da yin wannan sakarcin, muna yin tumasanci, muna ƙin al'umma, muna ƙin namu ba. Mu yi imani da Allah, mu so namu, mu so daidai, mu yi daidai. Salamu alaikum.
To ku zaɓi cancanta ko waye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau abban gida-gida.